To bari ku ga irin karaman Shehu Tijjani da karaman Shehu Ibrahim. Abin da ya zahara kwanan nan, ku ji ni da kyau. Halifa Shehu Tijjani, muna cikin Madinatu Kaula a cikin wannan watan, an turo Larabawa kamar shekara 4. Sun zo suna neman su dawo da alaƙan gidan Shehu Ibrahim da Saudi. Wannan na zo na faɗe shi a wajen Maulidi. Wa ana ala zalika min shahidin. An yi wannan tsarin, an yi wannan tsarin, amma sai da Shehu Tijjani ya koma ga Allah tukuna, Allah ya yi tajallin abun. Shehu Ibrahim din ya sake bayyana a jikin Muhammadul Mahi. Da suka zo sai da suka ɗauki ayyamu Larabawan Saudiya akan cewa ana neman a dawo da wannan alaƙar ta gidan Shehu Ibrahim da Rabitatul Islamil Alam. Ku fahimci wani abu? Sai aka ce an dawo da shi. Da aka dawo da shi sai aka ce duk Afirka ga baki ɗaya Shehu Mahi shine shugaban Rabitatul Islamil Alam. Shehu Mahi. Yanzu wannan abin bai wuce wata ɗaya ba. Ina rikicin da aka yi tsakanin Shehu Ɗahiru da sarkin musulmi, wanda Shehu Ɗahiru yake cewa ga jikan manzan Allah, ga sharifi jinin annabi malami, ga jikan ɗan Fodiyo jahili, ba zan saki jikan annabin kama jikan ɗan Fodiyo ba. Kun san yi wannan? Kun san rikicin? Rikicin dalilinsa sarkin musulmi yana son a ba da Rabitatul Islamil Alam ne a zo a kafa. In aka kafa a nan saboda a wargaza 'yan ɗariƙa. Shine saboda muftin Najeriya shekara 30 da wani abu, Sharif Ibrahim Sale ne. Mataimakin muftin Shehu Ɗahiru ne. Sannan akwai sirri na biyu, tun ɗayar aduwa da ya hau kan mulki, ya ce Kiristoci tare da ikhtilafat ɗinsu sun haɗa baki suna karɓan kuɗi a gwamnatance, amma in musulmai ba su haɗa baki ɗaya ba, kar a ba su taimakon da gwamnati ke bayarwa, ya sa hannu. Kamar shekara 5 baya ko 7, 8 ma ya fi, da ka ji Kabiru Gombe yana cewa 'yan ɗariƙa malamai ne, 'yan shi'a ne ba malamai ba. Akwai wani ƙasar da ya haka, ba don Allah ba ne, kuɗin gwamnati ne ya taru, ake lobbying a sami Shehu Ɗahiru ya yarda. In Shehu Ɗahiru da Sharif Ibrahim Sale sun yarda, za a ba da kuɗin. Shehu Ɗahiru ya ce a haɗu a masallaci. Wannan shine ya rusa abun. To, ina fatan duk wani abubuwan da nake faɗa, mafiya yawa mutanenmu ba sa bibiyan abubuwa ne yasa ba su san abubuwan da ke gudana ba. Amma wallahi duk abin da nake gaya muku haka abin yake, abin yadda yake kenan, billahi azim. Sai gashi nan Alhaji Ibrahim dan Shehu Dahiru, sai aka Allah da ya tashi sai Shehu Ibrahim ya yi tajallinsa, sai aka ce a bashi shine shugaban Rabitatul Islamil Alam fin Nigeria. Yanzu Alhaji Ibrahim shine shugaban Rabitatul Islamil Alam. To bari ka ji kwanan nan za ka ji su Gadon Kaya da Gadon Ƙasa da wani tsiya da wata tsiya, za ka ji an ce 'yan ɗariƙa mutanen kirki ne, kira zai canza. Saboda duk sun je sun yi karatun a can a basu wannan kujerar ne don su yaƙi ɗariƙa. Sai ga shi an ɗauki ɗan ɗariƙan kuma an ce shine shugaba, kuma za mar ofis guda biyu, Lagos da Abuja. Saboda haka yanzu suna tare da shi, za ga an zo ana mubaya'a, ana masa mubaya'a, an yadda musulmi ne yanzu. To ta ina za ka gane wa'innan ba siyasa suke ba? Wa akhiri ad-da'awaya, alhamdulillahi. Kullu amin wa antum bi khairin. Idan an fahimta, alhamdulillahi, in ma ba fahimta ba, wanda yake da magana yayi. Duk wani bawahabi da yake da magana, ina da amsa. Ina da amsa. Wannan na tsaya iya nan ne, amma duk wanda ya taba, wallahi ina da abin da zan gaya masa wanda hankalinsa zai tashi, kuma na sani.
Kuma ba zan yi dan sharri ba, billahi azimi, babu wani abin da zan faɗe shi dan sharri. Amma wannan shine abin da ke faruwa. Su addinin su siyasa ne, siyasa ne. Bari ka ga kwanan nan durƙuso haramun ne ko? Sai an durƙusa wa Alhaji Ibrahim dan Shehu Dahiru, sai an durƙusa. Kuma duk wa'annan sai su mar mubaya, kuma an rusa. Ba su ne ba 'yan ɗariƙan dai, su ne wanda ake cewa kafirai, ake zuwa ake yaƙansu. To yanzu kuma su ne musulmai daga can ɗin. To ya kenan? Wa anna ila rabbika muntaha. Mu lamarin mu Allah ne. Saboda haka bidayatuna wa wasna wa nihayatuna Allah. Shine sufi gayatuhu Allah, talabu ma'rifatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.